Da haka wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azamu zam, mafi girman zunubi shi da an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shi da ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka. Yau ya Allah zai ma hidima? Yanzu ko kai da kai ne da ɗanka, ka biya mai kuɗin makaranta, ka ba shi tarbiyya, ka masa hidima, amma da ya sa ma arziki kuma sai jina ma wani hidima ba kai ba, ya zaka ji? Yanzu ko sisi bai haɗa ka da shi, uban wani ya je yake ma hidima ba kai ba, dan girma Allah ya zaka ji? A yana ga za a hau sama a faɗo ku ta rikici, dole fa sai ya zo ya maka biyayya. To idan wannan yana da girma a wajenka, ɗanka da kama hidima ya ƙi zuwa ya maka hidima, to girman fa ya fi a wajen Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka mataki bayan mataki a cikin cikin mahaifiyarka. Yayi wannan hidimar tun kana ɗagon mani, yayi wannan hidimar ya mai da kai gudan jini, gudan tsoka, ya sanya ka zamanto cikakken mutum. Sannan ya aka haife ka lafiya, ka fito kuma ya maka arziki, yanzu ka rasa abin da zaka saka ma Allah sai shirka. Ai shi yasa aka ce za a maka azaban ai, saboda kai ma Allah butulci. Ba butulcin da ya kai wannan butulci. Allah madaukakin sarki ya halicce ka, ya maka arziki, ka kwashi arzikin Allah ka kai ma boka ya maka aiki wai ya biya maka buƙata. Allah ba butulcin da ya kai wannan. Ki kwashi arzikin Allah da lafiyanki, wai ka kwashi arzikin Allah ka ci ka sha a cikin arzikin Allah, ruwa na Allah, abinci na Allah, sutura na Allah, kuɗi na Allah, ƙasan Allah, ka taka ka je wajen wani ka miƙa masa kuɗin Allah ya biya maka buƙata ba Allah ba. Lalle ko ba za ka tsira ba ko. Shi yasa Allah ya ce ba zai gafarta ba. Ka gane girman abin ko? Dalilin da yasa Allah ya ce ba zai yafe ba kawai, saboda butulcin yayi yawa. Jama'an gano wannan abin da kyau? To saboda haka wannan shine. Wa qala alayhi salatu wasalam, annabi ya ce fi ma rawal muslimu an Jabir radiyallahu anhu, daga cikin abin da ya ruwaito Muslim ya ruwaito daga Jabir ya ce mallaki Allah, duk wanda ya hada da Allah, la yushrik bi shay'an, bai masa shirka, da kalal janna, zai shiga aljanna. Wa mallaqiyahu yushrik bi shay'an da kalan nara, idan ko ka hada da Allah kana masa shirka, to ka sani mako maka wuta. Rawal Bukhari. Wastadalla al muallaf rahimahullahu ta'ala, mai wannan littafi yayi nuni, Allah ya masa rahama, yake cewa li amrillahi ta'ala bil ibadati, game da umarnin Allah akan bauta, wa nahi an shirki, da wato hani akan shirka, bi qauli Allah azza wa jalla, da faɗin sa ya ce wa abudullaha, sai ce mi wala tushriku.